Yasa muke cewa duk ilimin da bai warware matsala ba, to ba ilimi ba, bai amsa sunansa na ilimi ba. Da haka ga shi ya sami ilimi, kamar yadda wancan mutumin ƙauye da ya zo ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a karantar da shi Alqur'ani, a karantar da shi addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shi da wani sahabi, yana koya masa karatun Qur'ani. Sai aka zo kan izazil, ana karanta inda Allah ya ce: "Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara." Sai ce ya isa, sai dai zuwa karatu. Bayan kwana 2, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wanda yake koya masa karatu: "A ina ɗaliban ka kuke ciki?" Ce ya daina zuwa. Sai ce a nemo shi. Zuce kai, yaya ana karatu ka daina zuwa? Ya ce yi, inda Allah ya ce: "Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara." Tunda dai komai kankanta abu Allah zai karɓa mai kyau, komai kankanta abu Allah zai mutum ya sabi. Ai ne kenan kawai na san me zan yi. Annabi ce to ya fahimta, ya fahimta, tunda ya gano cewa komai kankanta abu Allah zai karɓa, to shi ko bari ya je ya ta yi. Tunda ya gane komai kankanta abu Allah zai mutum ya sabi, bari ya sa abin da zai yi kada ya faɗa. Eh, to gani ai abin da ke so gane kenan.